Kullum tsoratar da mu suke da kisa, ganin suke wani abu zai faru. An gane? Mu kuma ganin muke yi Allah ya ɗauke mu a hanyar alfarma ne ma, dan ba kowa ke samun wannan ba. Yasa duk wanda suke cewa yan mata matan nan suna son, muna ce masa Allah sun rabu da mu, auren mu kasada ne. Eh malama, ba kasada ba ne? Kasada ne. Eh, kasada ne mana. Wannan rigingimu da muke janyowa, mu janyo wannan yau, gobe mu janyo wannan, abin mamaki ba ne ki rabu da mu an jama, gobe jibi ki ce mutum ya mutu kuma kashe shi aka yi. Ya eh, kika ce me? A to ai shine abin da ke faru yanzu. Abubakar cikin alkhulafa'u ar-rashiduna, sai da na Abubakar ne kaɗai rashin lafiya ya rasu ba, amma Umar kashe shi aka yi. Aka samu wanda suke ce masa Baba Shuja'uddin Abu Lu'atal Majusi, ya je ya samu wuƙa ya dinga wasa ta, ya ɗauki kuma tsawon lokaci kuma ya sa mata fozin. Ya zo shigo masallaci ya tsaya sahun gaba. An shigo ana a daidaita sahu a haɗa kafaɗa, sai da ya bari an fara sallah ya samu sai na Umar ya burma mai wuƙa su guri uku. Saboda haka lokacin da Umar ya yi istirja'i ya ce an soke shi da wuƙa, sai yunƙurin zai fita daga masallaci. Da ya yunƙura zai fita ya biyo ta nan a tare shi, sai da ya soki mutum 10 wani abu a masallaci. Kuma lokacin da ake wannan faɗi sai na Umar ya faɗi, ba fasa sallah ba fa, kawar da shi gefe aka samu ne ci gaba da sallah. Na cikin masallaci ne kaɗai suka san me ke faruwa, wanda suke wajen masallaci ba su san me ke faruwa ma. Sun deji suna jiwo muryar liman, amma sun daina jiwo muryar liman, me ya faru, me ya faru ba su sani ba. Sanda ya tabbatar da cewa ba zai fita daga masallaci ba, kawai sai ya burma ma kansa wuka, sai ya kashe kanshi da wukar. Da sai na Umar ya tambaya waye ya mai wannan, aka ce wane ne. Sai ya ce to godiya ta tabbata ga Allah da ya sanya mutuwa ta hannun mutumin da bai taɓa wa Allah sujjada wacce zai kafa min hujja da ita a gaban Allah ba. Kun gane? Saboda haka da an ce an kashe wani, sai abin ya zama muku baƙon abu, ba abu ba ne wanda yake baƙo. Haka haka za ka yi masai na Usman, yana khalifan musulmi, shugabansu na duk duniya. Aka je aka haɗo mutane daga Misira, daga Iraki, sai da suka bari Madina an watse mafi yawanci an taho Makka aikin haji. Ba adadin wanda za su iya tare rigimar, sai suka zo suka jiran mai a Madina, suka sa hisa, suka tsare shi sati 2, suka hana shi fitowa. Kuma wanda suka zo kashe shi sai da ya turo wakilai a tattauna da su, suka turo mutum biyu, sai da ya dinga koro musu abubuwa, yana ce musu kun san cewa mun zo garin Madina masallaci ya yi kaɗan, annabi ya ce wa zai sai gidan wane da wane da wane a ƙara masallaci, na lamunce masa yana da aljanna. Na cire tsantsar kuɗina na sai gidan wane da wane da wane da wane, aka faɗaɗa aka yi masallaci, annabi ya min alƙawarin aljanna. Suka ce mun sani, sai me? Ya ce yanzu masallacin da na siya da tsantsar dukiyata, annabi ya min alƙawarin ina da aljanna, aka faɗaɗa shi, yanzu yau wannan masallacin shi za ku tsare ni ku hana na fita sallah? Suka ce mun sani, sai me? Suka ya ce musu kun san cewa an zo garin Madina babu ruwan da za a sha mai daɗi sai bi'ir fulanin, rijiyar wani. Annabi ya ce waye zai cire tsantsar kuɗinsa ya sai wannan rijiyar ya sha ruwa da al'ummar musulmi, yana da aljanna? Ya ce na tsira tsantsar kuɗina na siya, annabi ya man alƙawarin aljanna. Ya ce yanzu rijiyar da annabi ya man alƙawari cewa idan na siya musulmi suka sha ina da aljanna, ita ce za ku hana ni kuma in sha ruwa?
Suka ce mun sani, sai me? Ya ce masu kun san cewa Annabi ya aika ni garin Makka, labari ya zo aka ce an kashe ni da ninin Aqaba kenan, wanda Allah bai'at da Allah ya faɗa a Ƙur'ani, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Sai da mutum 1400 ko 1500 kowa ya ɗauko hannunsa ya ɗora kan hannun manzon Allah, tare da yin alƙawari cewa za su tsaya Annabi har sai ya ɗauko fansan jinin Sayyidina Usman. Ya ce Annabi ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ce, Allah, wannan ita ce bai'ar Usmanu ta hannun annabinka, ko kun san wannan? Suka ce mun sani, sai ne? Wallahi duk sai da ya gama wannan bayanin da azumi a bakin shi, yana karatun Ƙur'ani, suka kwantar da shi a gaban matar shi suka yanka shi. Kuna ganewa? Aka zo sai da nan Ali, aka yi rigima, yana wannan shi ya haifar da rikici tsakanin sai da na Ali da sai na Mu'awiya. Tarihi ne dogo. Aka zo bayan ya yi fada da Khawarij, ya fatattaki na kura, ya kashe na kashewa, sai suka zo Makka suka yi mitin cikin Ramadana. Sai suka ce idan ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku, kuma dukan mutum ukun nan fa sahabban manzan Allah ne. Suka ce sai an kashe Amr bin al-As a Misra, sai an kashe Muawiya a Sham, sai an kashe Sayyidina Ali a Kufa. Ɗaya ya ce a bashi zai je ya kashe Amr bin al-As, ɗaya ya ce a bashi zai je ya kashe Muawiya, ɗaya ya ce a bashi zai je ya kashe Sayyidina Ali. Wanda ya tafi ya je ya kashe Amr bin al-As, ya zo ranan da zai yi kisan, Amr bin al-As bai da lafiya, bai fito ba, sai aka sa wani limami a madadin shi, sai ya kashe limamin. Sai da ya kashe shi sai ta bayyana cewa ba Amr ya kashe ba. Sai ya ce na yi nufin in kashe Amru, amma Allah bai nufi in kashe shi ba, wani zan kashe. Wanda ya zo ya kashe sai na Mu'awiya, ko da ya zo ya kawo mai suka da wuka don ya burma mai ita a ciki, ya kauce bai same shi ba, ya burma mai ita a cinya, wanda malamai suka ce ya daga nan yi sanadiyar har ya bar duniya bai ƙara haihuwa ba. Sai da na alifi sirikin manzan Allah fa, ƙanin Annabi, wuƙar da za a burma mai sai da aka yi kwana 7 ana sa mata poison, guba. Abdurrahman bin Muljam al-Khariji wallahi ya fito da asuba yana tashin mutane lokacin sallah yayi, ya lallabo cikin duhu ya samu sai na Ali ya buga mai wukan nan. So yana da kyau ku dinga sanin irin waɗannan ababen a tarihi. Saboda haka in abu ya samu ɗanki ko mijinki, sai ki ɗora hannu a kaki ce wayo Allah, kin shiga uku, kin lalace. Wata ba ma uku ba, iya kirgi za ta ce ta shiga wallahi. An gane? To saboda haka in kun ji abu wani ya samu wani wanda yake mai da'awa ne, to ba wani abu ba ne wanda yake sabo kashe mutane ta irin wannan hanya. Kun ko dai san ba yadda za a yi Abubakar ya tafi ta wannan hanya, Umar ya tafi, Usman ya tafi, Ali ya tafi, ka zo ka ce kana bin hanyar su kuma irin abin da ya shafe su ba zai iya samun ka. A wadda haka kuna ganewa? Wadda haka mu muna ganin cewa wanda suke ganin a'a ai a jira wani abu zai same mu za mu mutu, a